Kaigama TV YouTube channel. Kai Gama TV YouTube channel.
Kada dai ku manta muna kan littafin nan Maliku Saifi ɗan Ziyazanin na ɗaya, fassarar Aliyu Abubakar Sharfaɗi. Kuma mun gaya muku cewa Wahashil Fala da Shamatu sun yi ƙoƙari sun shiga cikin gidan ƙasar gumin ɗan fashin nan Sa'aduna Zanji, amma suka hango wata matattakala. Wahashil Fala ya tashi ya nufi wannan matattakala, ya taka ta farko, ya kuma miƙa ƙafa zuwa ta biyu. Daga takawarsa sai ta buɗe rufta ciki, wasu wuƙaƙe guda biyu masu tsananin kaifi gariyo suka taho za su raba shi biyu. Nan da nan sai Shamatu ta rugo da gudu ta riƙe shi, ta yi wuf ta jawo shi waje. To ko da ya ganta sai ya tambaye ta, ya aka yi kika zo nan? Ta kwashe labari kaf ta gaya masa. Da ya ji sai ya ce to shikenan, gashi addu'a ki ta ce. Haka dai kuna biye da mu, Shamatu ta gaya mata cewa ai ta wannan matattakala idan aka taka ɗaya lafiya, to idan aka taka ta sama da ita sharri ce, sai ka taka ta saman ta shikenan sai ka wuce. To haka kuwa yi har suka hau can sama. Da suka hau sai suka yi wata ƙatuwar ƙofa ta ƙarfe. Wahashil Fala ya nufe ta ya leƙa, sai hango wani baƙin mutum ƙato mai manyan idanuwa jajaye kamar garwashin wuta, gashi da ƙaton hanci kamar gwangwani, da ƙaton kai kamar mangala, da manyan laɓɓa kamar gugan fata, yana zaune akan wani gado. A gefensa na dama akwai sadaukai 40, haka gefensa na hagu. Da Wahashil Fala ya ga haka sai ya dawo ya laɓe daga gefen wannan ƙofa. Ita kuma Shamatu tana tsaye a bayansa. Sai ta ce da Wahashil Fala, shi wannan mutum na tsakiya mummunan nan shine Sa'aduna Zanji. Nan muka dakata a wancan shirin, kuma a halin yanzu za mu ji abin da zai faru, za mu ɗora. Suna tsaye can sai Sa'aduna Zanji ya ce da mutanensa, kai ku tsaya, ni fa motsi nake ji, ina jin wani daga cikin mutanen da kamo ya kwanci. Sai umarci ɗaya daga cikinsu ya fita ya dubo. Mutumin ya tashi da gaggawa ya nufo bakin ƙofa, yana fitowa sai Wahashil Fala ya wuf ya sare masa kai da takobi. Ita kuma Shamatu ta janye shi ta ɓoye gawar. Da aka jima sai Sa'aduna Zanji ya kuma turo wani bardan, shi ma yana fitowa Wahashil Fala ya ƙara sare masa kai kamar yadda yawa na farko. Haka Sa'aduna Zanji ya ta aiko mutane, Wahashil Fala yana kashe su har su huɗu. A na biyar sai ya ce da wani ya tashi shi ma ya je, sai duk aka rasa wanda zai fito. Shi kuma Wahashil Fala da ya ga an jima babu wanda ya ƙara fitowa, sai kawai ya kutsa kai ya shiga ciki ya tsaya a gabansu. Ko da suka gan shi sai Sa'aduna Zanji ya dube shi cikin mamaki ya ce, to kai kuma wannan ƙaramar halitta daga ina? Kuma me ka kana har ka halaka min mutane? Wahashil Fala ya amsa masa cikin fushi da cewa babu abin da ya ruwanka da sanin ko daga ina na zo, kuma dalilin zuwa na nan shine na zo ne domin na kashe ka na tafi da kanka a matsayin sadakin aure na. Ko da Sa'aduna Zanji ya ji wannan magana sai ya bushe da dariya ya ce, kai yanzu wannan yaro ka iya yaƙi da ni? Dube ka fa ka dube ni, na yi girman ka so 10. Yanzu kai ko wannan saurayi kyakkyawa, wane ne ya turo ka ka aikata min wannan aiki? Wahashil Fala ya ce cikin fushi, ba sani ba, in za ka yi shirin yaƙi ka yi. A nan sai Sa'aduna Zanji ya fusata ce, to mu shiga cikin gidana, akwai fili isasshe wanda za mu iya yaƙar juna ni da kai har mu ga wanda zai yi nasara. Sa'aduna Zanji ya tashi, yaransa suka biyo shi. Wahashil Fala ya biyo su a baya, suka shige wasu manyan soraye guda uku suka kai ga wani fili. Da suka tsaya a nan sai Sa'aduna Zanji ya waiwayo wajen mutanensa ya ce da su, idan muna yaƙi da wannan yaro, ko da kun ga zai galaba da ni, kada wani daga cikinku ya nemi ya taimaka mu ko ya taɓa shi, ku tsaya kawai ku yi kallo. Ko da jama'a su suka ji haka sai suka bushe da dariya, domin sun san babu yadda za a yi wannan yaro ya nasara da ubangidansu ko ya zo da mataimaka, balle ya zo shi kaɗai. Suka amsa da cewar sun ji sun yadda. Ita kuma can Shamatu da ta ga sun shiga cikin wannan gida sai ta fito daga inda take a ɓoye ta hau kan wani dutse inda za ta iya hango wajen da za a yi wannan yaƙi tsakanin saurayinta da wannan ƙato. Nan dai aka ƙulla yarjejeniyar yaƙi. Sa'aduna Zanji ya zaro takobinsa ya yiwo kan Wahashil Fala yana gurnani kamar zakin da ke jin yunwa ya hangi nama. Wahashil Fala shi ma ya zare nasa takobin ya yiwo ɗauki kan Sa'aduna Zanji, ya silmiyo kansa kamar gaggafa. Suka kaure da yaƙi ba ji ba gani har gari ya waye rana ta fito. Can suna cikin kaiwa da komowa sai Wahashil Fala ya taka wani ƙaramin dutse ya zame shi ya durƙushe. Sa'aduna Zanji ya ɗaga takobi ya kawo Wahashil Fala wani wawan sara.
Ko da Shamatu ta ga haka sai ta san lalle idan wannan sara ya samu Wahashil Fala babu makawa sai wani ba shi ba. Sai ta wuf ta zaro wani gariyo da ke cikin silkenta ta wulwulo shi ta jefa Sa'adun Zanji da shi. Sai gariyon ya same shi a hannu ya yanke shi, takobinsa ya faɗi ƙasa. Wahashil Fala ya riƙe takobinsa a hannu ya yi nufin zai sare Sa'adun Zanji, sai ya fasa ya ce tashi riƙe takobinka mu ci gaba da yaƙi, domin ba zan kashe ka ta hanyar yaudara ba. Ya kuma juya ya ga Shamatu akan dutsen nan sai ya ce jinjina gare ki ya mu abocin bege. Yayin da Sa'adun Zanji ya ji haka sai ya ɗauki takobinsa suka ci gaba da yaƙi. Haka suka yi ta yi har kwana uku suna wannan gwabzawa. A rana ta uku sai suka tsaya domin su huta su ci gaba da yaƙi. Kowannen sai nemi waje ya zauna yana haki. Su kuma yaran Sa'adun Zanji sun cika da mamakin irin jarantaka da sadaukantaka ta Wahashil Fala. Can bayan wani ɗan lokaci Sa'adun Zanji ya ce da Wahashil Fala, kai ku yaro, me yasa ka yi nufin kashe ni amma lokacin da takobi na ya faɗi sai ka fasa, ka ce ba za ka kashe ni cikin yaudara ba? Kuma na ji kamar kana magana da wani. Wahashil Fala ya ce wannan yarinyar da zan aura ita ce ta jefe ka da wuƙa, da ita kuma nake magana, shi yasa na ce ba zan kashe ka cikin yaudara ba. Wahashil Fala ya kira Shamatu ta sako da kan dutse ta shigo wannan waje ta zauna kusa da Wahashil Fala. Sa'aduna Zanji ya ce lalle ku yau zan shayar da ku gidauniyar mutuwa daga kai har ita. Bayan na kashe ku kuma zan je in yaƙi uban wannan yarinya ne fata-fata da garinsa, na kwashe dukiyoyinsu na kuma koro bayi. Suka kuma zabura gaba ɗaya suka ci gaba da yaƙi da masu, kowa yana kaiwa abokin faɗansa suka mai tayar da hankali. Kai a taƙaice dai Wahashil Fala da Sa'aduna Zanji sai da suka shafe tsawon mako guda suna gwabza yaƙi, amma babu wanda ya nasara akan abokin gabarsa. Har duk makamansu suka lalace, duk suka yi cirko-cirko kamar zakaru, suna kallon juna suna muzurai. Can sai Sa'aduna Zanji ya ce, yaro, tunda makamanmu sun gaza yanzu sai mu tsayar da sharaɗi. Wahashil Fala ya ce wannan sharaɗi ne kuma? Sa'aduna Zanji ya ce sharaɗin shine yanzu za mu yi kokawa da ni da kai, duk wanda ya kayar da wani sau uku to shine nasara a wannan yaƙin. Idan ka kayar da ni sau uku to kai ne kai nasara, sai ka aikata duk abin da ka so da ni. Haka zalika ni ma idan na kayar da kai sau uku zan aikata duk abin da na so da kai. Ko da Wahashil Fala ya ji wannan sharaɗi sai yadda da shi. Nan take suka kama kokawa kici kici, sai Sa'aduna Zanji wuf ya suri Wahashil Fala ya ɗaga shi sama zai faɗa da ƙasa. Sai Wahashil Fala ya kama kunnen Sa'aduna Zanji ya murɗa cikin ikon Allah, sai Sa'aduna Zanji ya faɗi ƙasa. Haka dai Wahashil Fala ya ta kayar da Sa'aduna Zanji har sau uku. Da ya ga haka sai ya ce lalle yaro kai nasara, aikata abin da ka so da ni. Ya durƙusa a gaban Wahashil Fala. Wahashil Fala ya ɗauki gariyo zai sare kansa Sa'aduna Zanji. Sai Sa'aduna ya ce yaro, amma da za ka ɗauki shawara ta sai ka banni kada ka kashe ni, ka kai ni da raina, ka kuma riƙe ni na zama bawanka, domin wata rana zan yi maka amfani. Da Wahashil Fala ya ji wannan magana sai ajiye gariyar ya fasa sare shi. Ya ce na yarda da wannan magana taka. Sa'adun da yaransa duk suka yi jinjina ga Wahashil Fala suna cewa gaisuwa gare ka ya shugabanmu. A nan suka kwana. Da gari ya waye Sa'adun Zanji da yaransa suka zo gaban Wahashil Fala suka gaisuwa suka zauna gefensa. Wahashil Fala ya duba Sa'aduna Zanji ya ce to ai sai ku shirya yanzu mu tafi zuwa ƙasar Duwar, domin yanzu sarki a Fara'u yana can yana jira. Nan da nan Sa'aduna Zanji da yaransa suka ɗora giwayensu siddi, shi kuma Wahashil Fala da Shamatu suka hau da kansu suka kamo hanyar komawa ƙasar Duwar. Bayan sun samu kwanaki uku suna tafiya sai suka fara hangen birnin Duwar. A nan sai Shamatu ta yi gaggawa ta riga su shiga birnin domin kada a ce tare suke. Ta koma gida ba tare da an ga shigarta ba. A wannan rana sai aka yi dace boka Sakardiyuna ya ce da sarki Hafara'u cikin gatse, zo mu je bayan gari mu ga ko wannan yaron zai dawo. Sarki da boka da sauran fadawa suka fito bayan gari suna hangen hanya. Can sai suka hango Wahashil Fala yana tafa ga kuma Sa'aduna Zanji da yaransa kan giwaye suna biye da shi. Ko da sarki Hafara'u ya ga haka sai ya dubi boka Sakardiyuna ya ce ka gani, gashi nan ka ja mana bala'i, ka sa wannan yaro ya ji ya tsokano Sa'aduna Zanji ya matsa shi ya gaya masa mu muka tura shi, gashi nan sun sako shi a gaba ya zo ya halaka mu. Sarki da boka da sauran jama'a duk suka ruga a guje cikin birni, duk aka rurrufe ƙofofin birnin. Da suka ƙaraso Wahashil Fala ya sa ɗaya daga cikinsu ya bubbuga ƙofar birnin, amma ba a buɗe ba. Sai ya tsawa ya umarci Sa'aduna Zanji da ya karya ƙofar birnin. Nan da nan Sa'aduna Zanji ya wa turan giwansa ƙaimi ya bangaji ƙofar garin ta ɓalle, suka shiga suka nufi fada. Da suka isa bakin ƙofa, Wahashil Fala ya sauko da kan doki ya shiga fada. Ya faɗi gaban sarki ya gaisuwa, sannan ya kwashe labarin duk yadda suka yi da Sa'aduna Zanji ya gaya sarki da boka Sakar Juna. Sannan ya juya ya kirawo Sa'aduna Zanji ya shigo cikin fada tare da mutanensa. Wahashil Fala ya umarce su da su gaisuwa ga sarki Afrahu, suka yi. Sarki Afrahu ya dubi boka Sakar Juna ya ce, to gashi yaro ya kawo dukiya aure. Boka Sakar Juna ya ce, ina ji na karɓi wannan, amma ina zuwa ɗan yi min jinkiri zuwa kwana 5 zan zo da magana. Haka aka tashi daga fada akan wannan magana. Bayan an kwana 5, sarki ya fito fada ya zauna tare da jama'a, aka fara fadanci. Boka Sakar Juna yana zaune gefe ɗaya, can sai sarki Afra'u ya dubi boka ya ce da shi, to faɗi maganar da kace za ka zo da ita. Boka Sakar Juna ya gyara zama ya ce, to magana ta anan ita ce, yanzu wannan yaro ya kawo dukiya aure, saura sadaki zai kawo mana. Sadakin kwa shine ya je ya kawo mana littafin tarihin Nil. Idan ya kawo mana littafin, to Shamatu ta zama matarsa. Da sarki Afra'u ya ji wannan magana sai ya ce wannan ya masa tsauri, a canza masa wani abu. Sai Wahashil Fala ya farta ce, babu komai, zan kawo wannan littafi. Shikenan fada ta tashi akan wannan magana. Wahashil Fala ya koma cikin gida tare da bawansa Sa'adu Zanji. Sa'adu Zanji ya ce da shi, ya uban ɗaki na, me yasa ka amsa wannan abin da ba za ka iya ba? Ka haramta kanka a bar begenka. Ai kawai mu ɗauke ta mu koma can gari na mu yi muku biki, ku zauna tare da ita. Da Wahashil Fala ya ji wannan magana sai ce, ni ba zan zauna da Shamatu zaman banza ba. Ya zama lalle ne in Allah da na samu wannan littafi. Sa'aduna Zanje ce, to yanzu ka san inda wannan littafi yake? Ka san fushi wannan littafin labarinsa kawai muke ji, amma duk wannan nahiyar babu wanda ya san inda yake. Haka dai suka rabu. Wahashil Fala ya shiga ɗakinsa. Da daddare Shamatu ta je wajen Wahashil Fala ta same shi yana zaune. Ta zauna kusa da shi suka gaisa, ta ce, ya abin begina, me yasa ka kuma ɗaukar kanka alƙawarin da ba za ka iya cika shi ba? Shi wannan littafi babu mahalukin da ya san ƙasar da yake duk wannan nahiyar, kuma na san kai ma baka san inda yake ba, kuma baka san wanda ya san inda yake ba, amma ka ce za ka kawo shi. Ai kawai mu shirya mu gudu ni da kai mu samu wani garin mu zaman mu, ya abin begina. Wahashil Fala ya dube ta cikin fushi ya ce, ni ba zan zauna da ke haka barkatai ba, domin ni bana alƙawari ban cika ba. Tunda na yi alƙawari sai na kawo wannan littafin, ko ina yake a cikin duniyan nan sai na kawo shi. Haka ce ta rarrashinsa akan kar ya tafi neman wannan littafi, amma ina ya ƙi ya dage kan shi lalle sai ya tafi. A wannan daren Wahashil Fala ya shirya ya ɗauki sulkensa na yaƙi ya ɗaura. Da ya gama shiryawa ya sallama da Shamatu, ya kuma gaya mata ta gaya wa bawan nan nasa Sa'aduna Zanji ya riƙa kula da ita kar wani abu ya same ta. Dukkaninsu suna kuka na baƙin cikin rabuwa da juna. Wahashil Fala ya hau dokinsa ya kama hanya yana tafiya cikin daji, bai san inda za shi ba. Yana tafe yana cin 'ya'yan itatuwa, yana shan ruwan da ke kwanciya a gindin dutse ko a ƙasa. Haka ya ta tafiya cikin daji har tsawon kwana 60 bai gamu da kowa ba. Can yana cikin tafiya sai hango wani ƙaton dutse, kuma ya ga a can samansa akwai wata doguwar hasumaya wadda aka gina ta da yumɓu da shafe mai ƙayatarwa. Sai Wahashil Fala ya nufi wannan waje ya hau kan dutsen. Ya sauka daga dokinsa ya je kusa da ƙofar wannan hasumaya ya tsaya, sai ya riƙa jiyo magana daga cikin wannan hasumaya. Ya ƙwanƙwasa ƙofa ya ce, aminci ya tabbata a gare ka ya kai ma'abocin wannan hasumiya. Sai jan amsa masa da cewa, barka da zuwa Malikus Saif ɗan sarki Ziyazana, barka da zuwa ya sarkin sarakuna mai jaddada addinin Allah. Sai ga an buɗe ƙofa, kuma ya ga wani tsoho ya fito. Da tsohon nan ya fito sai Wahashil Fala ya ce, baba, ya na ji ka ce ni sarki ne bayan ku ba haka ba ne, kuma ka kira ni da wani suna wai Maliku Saif, bayan ni suna na Wahashil Fala. Tsoho ya dube shi ya murmushi ya ce, ka taho ne daga ƙasar Duwar, kuma yau kwanan ka 60 kana tafiya kafin ka zo nan. Kuma Wahashil Fala ba sunanka bane, sunanka wanda Allah ya nufe ka da shi shine Maliku Saif.
Mahaifinka kuma shine Sarki Ziyazana, sarkin ƙasar Hamra'u Yaman, wanda ya mutu. Kuma kai ne wanda addu'ar Annabi Nuhu za ta faɗa a kansa, za ka samu mulkin duniya baki ɗaya. Ya kuma tambaye shi ya ce, ya Maliku Saif, yanzu me kake bauta? Ya amsa masa da cewa, eh, ni dai na san mutanen nahiyar mu rana da taurari suke bauta, amma ni ba na bauta musu, domin na san Allah ne ya halicce ni, amma kuma ban samu wanda ya sanar da ni yadda zan yi na bauta masa ba, shi yasa ni ba na bauta komai. Tsohon ya ce, ka dogara ga Allah, yanzu na musulantar da kai. Maliku Saif ya ce, na dogara ga Allah. Tsohon ya ce, ka ce na gazgata babu abin bauta da gaskiya sai Allah, kuma na gazgata da Annabi Muhammad, annabin da zai zo a ƙarshen zamani, da annabin wannan zamanin Annabi Ibrahim alayhi salam. Maliku Saifi ya maimaita shahada kamar yadda tsohon nan ya gaya masa. Bayan ya faɗa, tsoho ya ce, ni sunana Shehu Jayyada. Yanzu tunda ka musulunta ka zama ɗan uwana, ya zama dole na taimake ka, domin na san ka fito ne neman littafin tarihin Nil. Zan gaya maka inda yake, amma ina so ka zauna ka kwana a nan domin na sanar da kai hanyar bautar Allah kafin ka tafi. Maliku Saif ya ce, to ai shikenan. Shehu Jayyada ya koya Maliku Saif alwala da zikirin Allah. Suka zauna suka yi ta zikiri har dare yayi. Sannan Shehu Jayyada ya miƙe tsaye, ya miƙa hannuwansa sama, ya roƙi Allah ya ce, ya Ubangiji, domin girman zikirinka ka aiko mana da wani abu daga arzikinka. Nan da nan sai ga abinci iri-iri da kayan shaye-shaye a gabansu. Maliku Saif ya cika da mamakin ganin zuwan abinci, amma bai ga wanda ya kawo shi ba. Shehun ya umarce shi da ya ci abincin nan, amma kafin ya ci ya ce bismillah. Maliku Saif ya faɗa ya kama ɗiban gara, abinka da mai jin yunwa. Haka ya ta ci har ya ƙoshi, ya sha ruwa. Shehun ya ce kwanta ya huta. Ai kwanciyarsa ke da wuya sai bacci ya kwashe shi, ya ta bacci. Shi kuma shehun ya ci gaba da yin zikirin Allah. Da gari ya waye, Maliku Saifi ya tashi Shehu Jayyada ya yi masa huɗuba da cewa, ka dogara ga Allah, za ka kuɓuta daga duk wani rintsi da ka samu kanka a ciki. Sannan ya zagaya da shi bayan wannan dutse, ya nuna masa ya ce, yanzu ka bar dokinka a nan domin ba shi da amfani a wannan tafiyar da za ka yi. Ya nuna masa ya ce, ka bi gefen kogin nan ka yi dama, za ka yi tafiyar kwana 3, za ka tarar da wani fili, kuma za ka ga wani kogin wanda ya fi wannan girma, girmansa babu iyaka, to ka tsaya a nan. Akwai wata dabba wadda ake kira Hafsa, wadda ita tunda Allah ya halicce ta a kullum idan rana ta huɗu daga gabas tana daga tsakiyar wannan kogin, sai ta tsalle wai sai ta kamo rana. Idan rana ta tsaya daidai a sama sai bakin ciki ya kama ta, sai ta turo kanta waje gefen ruwan daga gabas, tana turmutsa kanta a cikin yashi don haushi. Haka kuma idan rana ta koma yamma za ta faɗi, sai ta tsalle wai za ta kamo ta har rana ta faɗi. Idan ta faɗi nan ma sai ta fito da kanta gefen ruwan a ɓarin yamma tana turmuza shi a yashi don haushi. To idan ka ga wannan dabba tana wannan turmuza kan nata a ƙasa, kada ka ji tsoro, ka kama gashin wuyanta ka riƙe ka ɗafe jikinta, ba za ta ji komai ba saboda girmanta. Kai ko da cikin idanta za ka shiga ba za ta ji komai ba. Ka zauna kana makale da ita har ta mai da kanta yamma, sannan ka sauka. Bayan ka sauka za ka ga wani mutum, to ta dalilin wannan mutumin za ka samu wannan littafin. Da ya gama wannan bayani sai Maliku Saif ya godiya, ya bi hanyar nan da shehun ya nuna masa. Ya shafe kwana 3 yana tafiya gefen ruwa har ya isa filin nan da Shehu Jayyada ya gaya masa. Yana zuwa kuwa ya tarar da wannan dabba tana turmuza kanta a yashi kamar yadda shehun ya gaya masa. Nan da nan ya tsalle ya ɗafe ta har rana ta faɗi. Tana ajiye kanta a gefen yamma sai ya saki gashin ya faɗo tik, ya tashi ya fara tafiya. Can yana cikin tafiya sai hango wani mutum bisa doki a sukwane ya nufo shi. Ko da ya zo kusa da shi sai nufin ya banke Maliku Saif da dokin. Maliku Saif ya wuf ya ture dokin, haka suka yi ta yi har sau 6. Mutumin na ya zare takobi yana kawo Maliku Saif sara, shi kuma yana gocewa. Har dai ya harzuka zuciyar Maliku Saif, sai ya dubi mutumin ya ce, kai dai Allah wa daren karagon banza. Ai ba haka ake nuna gwaninta yaƙi ba. Kaga kawai mutum yana tafiya ka tasan masa dan ganin yana ƙasa kai kana bisa doki, kuma ga makamai a hannunka. Bari in nuna maka yadda sadaukai suke. Maliku Saif ya wuf ya danƙi maƙogarin dokin ya riƙe gam da hannunsa na dama, ya miƙa hannunsa na hagu ya danƙo mutumin da ke bisa dokin nan, ya ɗaga shi sama, ya raba shi da siddin dokin, ya jinjina shi, sannan ya sake shi tare da dokin.
Ya ce kaga yadda sadaukai suke nasu lamarin. Daga nan haka sai mutumin ya sauko daga doki ya zo gaban Maliku Saif ya tsaya, ya kwaye rawanin da ya rufe fuskarsa. Ko da yaye fuskarsa sai Maliku Saif ya ga ashe mace ce budurwa, ba namiji ba ne. Ya dube ta ya ga kyakkyawa ce, sai ta ce barka da zuwa Maliku Saif ɗan Ziyazana. Ko da ya ji ta kira sunansa sai tambaye ta ya ce, yaya aka ke ku har kika san sunana? Ba ni labarin ki mana. Yarinya ta fara da cewa sunana Ɗamatu. Na samu labarinka a wajen mahaifiyata wadda ita ce sarauniyar bokayen ƙasar Kaimara. Sunanta Boka Akila. Wata rana muna zaune ni da ita sai na tambaye ta nace ta buga min ƙasa ta duba min ta gani waye wanda zai aure ni. Sai ta amsa min ta buga ƙasa sai ta ce min wanda zai aure ki sunansa Maliku Saif na ainihi. Amma yanzu ana kiransa da suna Wahashil Fala. Kuma asalinsa ɗan wani sarki ne mai suna Ziyazana, sarkin ƙasar Yemen. Amma yanzu yana ƙasar Duwar gidan wani sarki mai suna Afarahu. Bayan an kwana biyu kuma sai ta ce min shi wannan wanda zaki aura ɗin ya nemi auren wata yarinya kuma an nemi ya kawo kan wani ɗan fashi, har ma gashi can ya dawo. Tun wannan lokaci sai na riƙa damun ta yaushe zai zo garin nan. Kullum sai ta ce min ya kusa zuwa. Sai yau da na tambaye ta sai ta ce da ni maza in shirya in taho nan zan ga wani mutum ne kamar zan yaƙe shi. Idan na ga ba shi da niyyar yaƙi da ni kuma ya kama wuyan doki na ya kuma ɗauko ni daga bisa doki ya mayar da ni, to wannan shine wanda zan aura. Saboda haka kaji na kira sunanka kada kai mamaki. Ko da Maliku Saif ya ji wannan yarinya duk ta faɗi waɗannan abubuwa sai gazgata ta a zuciyarsa, amma a fili sai nuna mata bai yadda da abin da ta ce ba. Ya ce da ita, ke ku wannan da ƙarya tsiya kike, kina kuma da iya shirya zance. To ni wannan mutum duk da kike faɗa ni ba ni ba ne. Ki dai kawai kin yi niyyar ki yaƙe ni ne kawai, kika ga babu nasara shine kika shishirye wannan zancen. Ko da Ɗamatu ta ji wannan magana sai ta murmushi ta ce, dama uwata ta gaya min cewa idan na gaya maka ba za ka gazgata ni ba, kuma ka zo wannan ƙasa tamu ne neman littafin tarihin Nil, kuma babata ita ce za ta taimaka maka ka samu wannan littafi. Tana gama wannan bayani sai ta yaye mayafin da ta rufe jikinta da shi. Maliku Saif ya dube ta cikin bege ya ce, yanzu ina babata ki? Ta amsa masa ta ce tana gida. Ya ce to mu tafi zuwa gare ta. Sai Ɗamatu ta ce a'a, shi wannan gari namu Kaimara baƙo baya zuwa, domin tarihi ya nuna mutanen garin cewa wani baƙo ne zai zo ya ɗauke wannan littafi na tarihin Nil wanda ka fito nema. Su kuma mutanen wannan ƙasa tun kaka da kakanni wannan littafi shine abin bautar su, shi suke bautawa. Tun lokacin da suka samu labarin cewa wani baƙo zai zo ya ɗauke shi, sai suka tsafe garin, suka yi wani gunki wai shi Gammazi, wanda koya baƙo ya shigo garin sai ya riƙa kuka yana cewa ga baƙo, ga baƙo. Daga nan sai a kama baƙon a yanka shi. To wannan shine dalilin da yasa baƙo baya shiga. Amma duk da haka babata ta ce in gaya maka idan ka ƙarasa gano garinmu ka ƙirga ƙofa tara ɓarin gabas, ƙofa ta 10 kusa da ita akwai wata bishiya, to ka raɓe a jikin wannan bishiyar zaka ga akwati, ka buɗe ka shiga ciki, ka girgiza igiyar da ke jikin akwatin sau uku, sai mu jawo ka sama cikin akwati mu shiga da kai cikin garin namu. Da Ɗamatu ta gama yi masa wannan bayani sai ta hau dokinta ta koma cikin birni. Shi kuma Maliku Saif sai ya riƙa bin takun dokin yana tafiya har ya fara hango katangar birnin Kaimara. Daga nan sai juya yana bin ɓangaren gabas yana ƙirga ƙofofin ganuwa har ya ƙirga guda 9. Da ya hango ƙofa ta 10 sai ya nufe ta kamar yadda Ɗamatu ta gaya masa. Nan za mu dakata saboda halin lokaci, sai shiri na gaba idan Allah ya kai mu. A madadin wanda ya fassara wannan littafi Maliku Saif ibn Zayyazin na ɗaya, wato Aliyu Abubakar Sharfaɗi, mai gabatarwa Muhammad Umar Kai Gama ke muku sallama.